Wato a ranar yau ministan tsaron ƙasar Isra'ila, wato Israel Katz, ya bayyana cewa suna yin shirye-shirye tare da haɗin gwiwar sojojin sama da na ƙasa na ƙasar Isra'ila don ganin sun murƙushe dukkan wata barazana daga birnin Tehran, wato Iran, na yiwuwar ƙara kai musu wani farmakin zuwa nan gaba. A ɓangare guda, shugaba Trump na ƙasar Amerika ya ayyana cewa hare-haren da ya kai ƙasar Iran sun tilasta wa mahukuntan Iran rugowa gurin ganin an buɗe ƙofar tattaunawa tsakaninsu da Amerika. Zargin da su kuma mahukuntan Iran sai ƙaryata shi a baya-bayan nan. A ɓangare guda, shugaban ƙasar na ƙasar Amerika, wato Donald Trump, ya ayyana cewa zuwa yanzu awanni 12 suka rage wa ƙasar Palestine, wato yankin Gaza, mutanen Hamas, ko dai su amince da sharaɗin tsagaita wuta na tsawon kwana 60 wanda ƙasar Isra'ila ta amince da shi tun a farkon wannan makon, ko kuma su fito su ayyana a hukumance. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Wato a wannan rana ne ministan tsaro na ƙasar Isra'ila, wato Israel Katz, ya fito ya bayyana cewa suna yin wani babban shiri don ganin cewa sun murƙushe dukkan wata barazana ta ƙara yiwuwar kai musu farmaki da ƙasar Iran. Ministan tsaron da ya fito ya faɗi wannan magana ne sakamakon yaƙin da ya gudana tsakaninsu da ƙasar Iran na kwanaki 12, inda ya ce a halin yanzu suna shirye-shiryen ganin sun samu ikon sarrafa sararin samaniyar yankin Tehran, yadda za su girgiza ƙasar, yadda ko da nan gaba aka ce wa ƙasar Iran ta kai ƙara kai wa ƙasar Isra'ila hari, sai ta yi shayin aiwatar da ƙara kai wa Isra'ila hari a nan gaba. Sai dai a ɓangare ɗaya, shugaba Trump na Amerika ya bayyana cewa hare-haren da ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika ta kai zuwa guraren da ake sarrafa nukiliya na ƙasar Iran sun tilasta wa ƙasar Iran tare da mahukuntanta yin fita cikin hanzari domin ganin kiraye-kirayen hanyoyin da za su bi domin tattaunawa da shugaba Trump, ganin an zauna an cimma hanyoyin da za a sulhunta. Sai dai ba da jimawa ba da fitar wannan rahoto, ministan wajen ƙasar Iran, wato Abbas Araghchi, ya fito ya watsi da zargin, inda ya ayyana shi a matsayin tsagwaron ƙarya na furta abin da bai faru ba. Sai dai a ɓangare guda, shugaba Trump ɗin ya ayyana cewa a halin yanzu ya bawa mahukuntan Hamas, wato dakarun ƙungiyar Hamas, awanni 24 na su fito su ayyana amincewarsu da ƙwarya-ƙwarya ƙudurin tsagaita wuta na kwana 60. Sai dai tun a karan baya fa ƙungiyar ta Hamas ta sha yin watsi da wannan yarjejeniyar ta tsagaita wuta, in ta kira ta a matsayin wani abu na rashin adalci, biyo bayan ana sa cewa za a tsagaita wuta na tsawon wasu 'yan kwanaki ne, amma ba a bayyana cewa za a kawo ƙarshen yaƙin da ba da ikon shigar da dubunnan motocin agaji zuwa zirin na Gaza, tare da sakin dukkanin fursunonin Falasɗinawa da kawo ƙarshen yaƙin a hukumance, inda suke furta hakan cewa a matsayin matakan da shugaba Trump ya ɗauka na kawo ƙarshen yaƙi na tsawon iya kwana 60 ne kaɗai a matsayin wani abu na rashin adalci wanda kuma ba za su amince da shi ba. So amma a wani ci gaban daban, ƙasar Iran mahukuntanta suna samun gagarumar nasara a biyo bayan koran dubin dubatar bakin haure da suke cikin ƙasar, wanda hakan ya ayyana karyewar tsaro a cikin birnin, ta inda ake haɗa baki da ƙasar da 'yan da bakin tare da kuma wasu maci amana ƙasar, inda ake farmakar manya-manyan dakarun ƙasar, inda a baya bayan nan ma aka kama wani fitaccen sanannen malami a ƙasar ta Iran wanda ya zauna a ƙasar tsawon shekaru 15, ake mutunta shi da martaba shi a matsayin kallon sanannen babban malami. Sai dai a halin yanzu ta bayyana yana daga cikin manya-manyan kusoshi masu leƙen asiri na ƙungiyar Mossad, inda a halin yanzu ƙasar ta Iran ta aike da shi zuwa gurin da ba a dawowa.